Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da littattafai kala-kala game ga tatsuniyoyi, labarurruka masu jan hankali da nishaɗantarwa da faɗakarwa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Hausawa One TV. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Bismillahirrahmanirrahim. Labarin soyayya mai daɗi da tausayi. Akwai wani matashi mai suna Faruk, saurayi ne mai hankali da biyayya. Yana zaune a cikin gari tare da mahaifiyarsa wacce take ƙaunarsa fiye da komai a duniya. Faruk yana da burin zama likita domin ya taimaki mutane, musamman mahaifiyarsa da take fama da ciwon zuciya. A makaranta ya haɗu da wata kyakkyawar budurwa mai suna Zainab. Zainab yarinya ce mai karamci da tausayi, mai tausayin mutane. A duk lokacin da suka haɗu suna jin wani iri farin ciki da natsuwa, kamar yadda rana ke haska duniya. Haka soyayyarsu ta fara fitowa fili. Rayuwa ba ta da sauƙi. Mahaifin Zainab mutum ne mai kuɗi kuma yana da burin aurar da ita ga wani attajiri. Lokaci ɗaya ya gano cewa Zainab tana soyayya da Faruk. Ya fusata sosai matuƙa, ya hana ta haɗuwa da Faruk, ya kuma fara shirye-shiryen aurar da ita ga wani saurayin da ba ta so. Zainab ta ji baƙin ciki, haka nan Faruk ma bai san abin da zai yi ba. Duk da haka ba su daina son juna ba. A kullum suna roƙon Allah ya kawo musu mafita. Faruk ya dage da karatunsa, yana fatan wata rana zai samu damar neman ta. Bayan shekara 2, Faruk ya kammala karatu kuma ya zama likita. Lokacin da ya dawo gida, sai ya ji cewa mahaifin Zainab ya tsufa kuma yana buƙatar likita. Cikin zuciya ɗaya, Faruk ya yanke shawarar taimaka masa ba tare da la'akari da abin da ya yi masa a baya ba. Haka ya sa mahaifin Zainab ya fahimci cewa Faruk mutum ne mai zuciya mai kyau. Ya gane cewa kuɗi ba su da amfani idan babu soyayya da tausayi. A ƙarshe ya amince da aurensu, kuma Faruk da Zainab suka zama abokan rayuwa har abada. Darasi: Soyayya ta gaskiya tana buƙatar haƙuri da juriya. Tausayi da kyautatawa na iya sauya tunanin mutane. Idan mutum ya dage da aikinsa, wata rana zai cimma burinsa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa. Mun gode.